Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Takobin Ɗaukaka. Littafin Mansur Usman Sufi wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada dai a manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi a inda muka tsaya cikin shirin da ya gabata. A can ƙololuwar sararin samaniya inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa halittu iyaka, a nan ne Sarki Hamras ibn Zulaibu ya sanya aka gina masa ƙasaitacciyar fadarsa, wacce masana suka tabbatar da cewa babu wata fada da ta kai ta ƙawatuwa da kayan alatun jin daɗin rayuwar duniya. Domin an ce sai da baƙaƙen aljanu guda 6,000 suka shafe shekaru 10 suna aikin ginin fadar dare da rana babu sassauci. Binciken bokaye da matsafa ya tabbatar da cewa Sarki Hamras ya kasance jinin wata ƙabila da ake kira da Banu Lahzar, waɗanda aka tabbatar da cewa sun mamaye rabin sarakunan duniya. A rayuwar Sarki Hamras, fiye da abu uku, yana matuƙar adawar a ce akwai wani sarki a duniya da ya fi sa ƙarfin mulki. Abu na biyu kuma shine ya tsani ma'abota addinin Musulunci. Ba komai ya sanya hakan ba, sai domin mahaifinsa Sarki Zulaibu ya mutu ne sakamakon gwabza yaƙi da wani jarumi ma'abocin addinin Musulunci. Akwai waɗansu muhimman sirrikan tsafi da mahaifinsa zai sanar da shi, waɗanda da zarar ya sanar da shi ɗin zai mulki duniya baki ɗaya. Amma sai ya zamana wancan jarumin ya hallaka sa ba tare da ya sanar da shi sirrikan tsafin ba. Abu na ƙarshe da Sarki Himras ya tsana shi ne wani gawurtaccen jarumi ma'abocin addinin Musulunci, wanda binciken da ya tabbatar masa da cewa shi ne zai kawo ƙarshen mulkinsa a doron ƙasa. Lokacin da Sarki Himras ya ga cewa a halin yanzu ba sa da abokan gaba da suka wuce ma'abota addinin Musulunci, sai ya zurfafa zuwa cikin halarar tsafinsa domin ya gano wata hanya da zai bi ya kawar da musulmi kuma ya mulki duniya baki ɗaya. Abin da bincike ya tabbatar masa shine ba zai taɓa cika wannan buri nasa ba face ya mallaki wata tsafaffiyar takobi mai suna Takobin Ɗaukaka. Amma ko da ya mallaki takobin, ba zai samu nasarar sarrafa takobin ba face ya haɗiye gashin kan waɗansu mutum biyu. Waɗannan mutane ba wasu ba ne face Sarauniya Lasmirat da Boka Dayyibul Balmas. Sa'ad da Sarki Hamras ya ga gagarumin aikin da ke gabansa na mallakan Takobin Ɗaukaka da silin gashin Boka Dayyibul Balmas da Sarauniya Lasmirat, sai ya umarci waɗansu gwarazan dakarun aljanunsa domin su yanko masa gashin Boka Dayyibul Balmas da Sarauniya Lasmirat. Bisa jagorancin Aljani Huruful Labarus. Aljani Huruful Labarus ya kasance gwarzon mayaƙi da masu bincike suka tabbatar da cewa a jinsin baƙaƙen aljanu babu mai ƙarfin damtsensa. Bayan Sarki Hamras ya tura Aljani Huruful Labarus, sai ya shiga shiri, sai da ya kwana 40 yana tsuma kansa da tsimin tsafi, sai ya fito ya shiga zuwa duniya domin mallakar Takobin Ɗaukaka. Al'amarin saurayi Yaslir da Sarauniya Lasmirat kuwa, tafiyar daƙiƙa 40 kacal suka yi suka iso zuwa gidan sarauta. Gidan sarautar ya kasance ƙasaitacce mai girma da faɗi tamkar gari guda. Gaba ɗaya katangun ginin gidan an yi su ne da wani irin farin gilashi. Babu wani masarake ko attajiri da zai yi arba da wannan gidan sarauta face ya zamo cikakken ɗan ƙauye. Tsayawa misalta tsaruwar gidan sarautar zai iya zamowa ƙauyanci, sai dai abin da idanu suka gani kawai. Duk inda mutum ya duba bayi ne haɗe da kuyangi da barori na kai komo suna hidima. Duk inda Sarauniya Lasmirat da saurayi Yaslir suka gifta a cikin gidan sarautar, sai dai ka ga jama'a na zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa cikin girmamawa. Lokacin da aka iso wani ɓangare mai ɗauke da manyan falo guda uku haɗe da kewayen wanka, kayan more rayuwa, sai waɗansu tsala-tsalan kuyangi na kai komo a cikin turakar.
Da sauri wata dattijuwar mata mai kimanin shekaru 50 ta rugo zuwa inda Sarauniya Lasmirat take, ta zube ƙasa bisa gwiwowinta ta kwashi gaisuwa. Bakinta na kyarma kuma kanta a sunkuye ta ce, "Me kike buƙata ya shugabata?" Lasmirat ta dube ta ce, "Ya ke Zarima, ki sani cewa ba komai nake da buƙata ba face ina so wannan baƙo da ke tare da ni a basa kulawa da dukkanin wani abu da ya buƙata. Ki sani cewa yana da matuƙar muhimmanci a gare ni." Ko da jin wannan batu sai Zarima ta sake risinawa ta ce, "An gama ya shugabata, bin umarninki ai shi ne ibadata." Tana gama faɗin hakan ta miƙe tsaye tana mai yi wa saurayi Yaslir nuni da ya biyo bayanta. Ba tare da ɓata lokaci ba Yaslir ya kama linzamin dokinsa ya sauko sannan ya rufa mata baya. Amma ko da ya waiga ya haɗa idanu da Sarauniya Lasmirat sai ya ga tana yi masa wani mayataccen kallo mai ɗauke da alamar tambaya. Cikin hanzari Sarauniya Lasmirat ta juya ta kaɗa kan linzamin dokinta ta nufi ɓangaren da turakarta take. Lokacin da ta isa sai ta shiga zuwa kewaye ta tsala wanka sannan ta shiga tsaba ado tana mai fuskantar wani madubi. Tana cikin wannan hali ne sai ta jiyo motsin tafiya a bayanta. Ko da ta waiga sai ta yi arba da shi, ba wani ba ne face wazirinta mai suna Ukashat. Waziri Ukashat ya kasance dattijo mai yawan shekaru, amma duk da hakan babu gajiya a tare da jikinsa. Yana da kaurin jiki, dogo ne tsaka-tsaki, yana da tarin gemu da ƙasumba farare sol, fuskarsa tana da ƙwarjini. Ukashat ya kasance ɗan uwa a wajen mahaifin Lasmirat, wato Sarki Kazmal, kuma babban amininsa. Bisa wannan dalili ne ya sanya duk abin da Lasmirat za ta zartar sai ta nemi shawarar Waziri Ukashat. Bisa al'ada, duk sa'ad da Waziri Ukashat zai gana da Sarauniya Lasmirat yana sanyawa ne a yi masa iso, kuma zai shigo ne fuskarsa cike da annuri. Amma a wannan karon sai ga fuskarsa a murtuƙe babu annuri tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Kawai sai ya zauna a bisa wata kujera da ke fuskantar Lasmirat, ya dube ta cikin tsananin fushi ya ce, "Ya ke Lasmirat, shin menene ya sanya za ki karrama wanda ya wulaƙanta ki a gaban talakawa? Tabbas hakan zubar da darajar wannan masarauta tamu ne da muka gada tun iyaye da kakanni. Shin yanzu da wane irin idanu za mu kalli shauran sarakuna abokan gabarmu? Wai shin ma ba kya tunanin cewa wannan saurayi ɗaya daga cikin abokan gaba ne ya yi ɓadda kama domin ya yaudare ki?" Ko da jin wannan tambaya daga bakin Waziri Ukashat, sai Sarauniya Lasmirat ta dube sa a natse ta ce, "Ya kai waziri, kai sani cewa ko kaɗan ba na taɓa da na sanin karrama wannan saurayi, kuma jikina ya bani cewa tabbas ba zai cutar da ni ba, haƙiƙa zai zamo mai amfani a gare ni." Ukashat ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, "Haƙiƙa ke yarinya ce, tabbas abin da babba ya hango yaro ko ya taka tsani ba zai iya gani ba. Ban yi mamakin maganarki ba domin na fahimci cewa tsananin ƙauna da soyayyar wannan saurayi ce ta makantar da idanuwanki, ta sanya har kika manta da burin zuri'armu na kare martabar wannan masarauta." Ko da jin wannan batu daga bakin Waziri Ukashat, sai Sarauniya Lasmirat ta fusata ainun, ta daka masa tsawa ta dube sa ta ce, "Ya kai Ukashat, kai sani cewa ni nake da ikon bayar da umarni a wannan masarauta, don haka abin da na ga ya dace shi zan aiwatar." Tana gama faɗin hakan sai ta miƙe tsaye ta fice daga cikin turakar ta bar Waziri Ukashat a zaune cikin alamun tsantsan damuwa. Waziri ya miƙe ya fice daga turakar zuciyarsa cike da takaici. Da shigar saurayi Yaslil zuwa cikin turakar sai ya tarar turakar ta kasance ƙasaitacciya da aka ƙawata ta da nau'ikan kayan ƙawa da alatun jin daɗin rayuwar duniya. Gaba ɗaya turakar shimfiɗe take da wani koren kilishi mai taushin gaske. Bayan Yaslil ya fito daga kewayen wanka, wani wanzami ya yi masa gyaran fuska da saje, sai wata kuyanga ta kawo masa waɗansu fararen tufafi masu taushi ya sanya a jikinsa. Nan take tsananin kyawunsa ya fito fili ƙarara, Kawai sai ya nufi teburin da aka tanadar masa abinci da abin sha, ya shiga kimtsa cikinsa. Bayan ya kammala ne, da yake a wannan lokaci duhun dare ya fara kawo kai, sai ya kunna fitilan da ke turakar ta kaure da haske. Sannan ya zauna a bisa kan gadonsa kuma ya zurfafa zuwa kogin tunani. Yana cikin haka ne sai ya ji an turo ƙofar shigowa turakar. Ai kuwa ƙofar na buɗewa sai ya yi arba da ita. Ba wata bace face Sarauniya Lasmirat ta caɓa ado, wani irin daddaɗan ƙamshi na tashi daga jikinta cikin wata irin tafiya mai ɗaukar hankalin duk wani ɗa namiji. Ta nufi wata ƙasaitacciyar kujera da ke fuskantar Yaslir ta zauna a kanta. Cikin annurin fuska ta dubi Yaslir ta ce, "Ya kai Yaslir, kafin mu kai ga tattauna abin da ya tara mu a nan, yana da kyau ka sanar da ni labarin rayuwarka." Ko da jin wannan tambaya sai idanun Yaslir suka ciko da ƙwalla. Ya dubi Lasmirat ya ce, "Ya sarauniyar kyawu, shin ina dalilin son ki ji labarin rayuwata?" Lasmirat ta numfasa ta ce, "Domin sanin labarinka yana da matuƙar muhimmanci a gare ni." Lasmir ya yi gyaran murya a karo na biyu sannan ya fara da cewa, kimanin shekaru 40 baya an yi wani ƙauye da ake kira da suna Darul Na'am. Gari ne mai ɗauke da arzikin noma, kiwo. Sarkin da ke mulkin ƙauyen ya kasance adali mai tausayin talakawa. Ana kiransa da suna Abu Salimat. Abu Salimat ya kasance gwarzon mayaƙi mai tarwatsa maza a filin daga. Yana da ‘ya guda ɗaya kyakkyawa ta gaban kwatance. Ana kiranta da suna Salimat, ta gaji mahaifinta a kyawawan halayen mahaifinta. Ƙauyen Darul Na'am na ƙarƙashin mulkin wata babban masarauta da wani ƙasaitaccen sarki ke mulki mai suna Husnalu ibn Kailub. Sarki Husnalu ya kasance gwarzon matsafi kuma mashahurin mayaƙi, daɗin daɗawa kuma ya kasance azzalumi na gaban kwatance. Ƙwace, kashe rayukan al'umma tare da farauce dukiyoyinsu ba a bakin komai yake a wajensa ba. A rayuwar Sarki Husnalu babu abin da yake tsananin ƙauna fiye da ɗansa guda ɗaya mai suna Hatmal. Yarima Hatmal ya kasance ɗan lele a wajen Sarki Husnalu, ba ya son ɓacin ransa ko kaɗan. Bisa al'adar Sarki Husnalu, duk bayan shekara ɗaya sarakunan da ke ƙarƙashin ikonsa kan biya sa haraji na dukiya da adadinta ya kai dinare 900,000, gami da kayan amfanin gona da dabbobin ni'ima. Tsakanina da Gimbiya Salimat akwai soyayya mai ƙarfi, kasancewar mahaifina shi ne wazirin mahaifinta. Tun muna yara ƙanana muke ƙaunar juna. Wata rana daga cikin ranakun da sarakunan ke kai wa Sarki Husnalu haraji, kamar yadda aka saba duk shekara, sai ya zamana cewa a wannan shekara an yi tafiyar tare da ni da masoyiyata Gimbiya Salimat. Bayan dukkanin sarakunan sun kammala hallara a fada, bayan shiru da ya mamaye fadar na ɗan wani lokaci, sai aka hango Sarki Husnalu da Yarima Hatmal sun shigo fadan suna sanye cikin suturu iri ɗaya, hatta takalmin da ke ƙafarsu iri ɗaya ce. Ko da jama'a suka hango sarki sai suka miƙe tsaye domin girmamawa a gare su. Kai tsaye Sarki Husnalu da Yarima Hatmal suka wuce zuwa inda karagar mulki take suka zauna a tare, sannan sauran jama'a suka zauna. Ba tare da ɓata lokaci ba sarakunan suka dinga tashi daga wajen zamansu suna zuwa gaban na Husnalu suna kwasar gaisuwa, sannan su gabatar da harajinsu da jama'ar da suka yi musu rakiya. Sarki na farko da ya gabatar da harajinsa, ana kiransa da suna Zulaibu, yana mulkan wani ɗan ƙaramin gari mai suna Madinatul Shaswal. A gaba ɗaya sarakunan da suka hallara a fadar, babu wanda ya kai Zulaibu yawan shekaru da kuma daɗewa a kan karagar mulki. Sai da sarakuna biyar suka gabatar da harajin sannan aka iso kan Sarki Abu Salimat. Abu Salimat ya miƙe tsaye, ni da Gimbiya Salimat muka mara masa baya, dakaru na biye da mu ɗauke da akwatin dinari gami da kayan amfanin gona. Har muka isa inda karagar mulki take, muka zube ƙasa muka kwashi gaisuwa muna masu sunkuyar da kawunanmu.
Kawai sai waɗansu dakaru daban a fadar suka karɓi waɗannan akwatin dinare, suka lissafa kuma suka bincike kayan gonar, suka tabbatar da ingancinsu, sannan suka ɗauke su suka fice daga fadar. Ana cikin wannan hali ne na ɗan saci kallon Yarima Hatmal, ai kuwa sai na ga ya ƙura wa Gimbiya Salimat idanu, yana mai yi mata wani irin kallo da ya sanya hantar cikina ya kaɗa, kuma tsoro ya kama ni, domin kallon da na ga Yarima Hatmal na yi mata kallo ne na nuna kamuwa da soyayya. Jikina a sanyaye na mayar da kaina ƙasa, sannan Sarki Husnalu ya umarce mu da mu fice daga fadar. Cikin hanzari Sarki Abu Salimat ya miƙe tsaye, muka rufa masa baya muka fice daga fadar. Fitowar mu ke da wuya sai muka fara shirye-shiryen komawa zuwa ƙauyen Darul Na'am. Bayan an kammala ne muka hau bisa dawakanmu muka fice daga ƙasar Baitul Shahal, muka nufi hanyar da za ta sada mu da ƙauyen Darul Sha'am. A wannan lokaci Sarki Abu Salimat ne a kan gaba tare da wani hadiminsa mai suna Haimar, suna hirarrakinsa cikin nishaɗi. Ni da Salimat muna hira irin ta masoya. Ana cikin wannan hali ne Gimbiya Salimat ta dube ni ta ce, "Ya masoyina kuma hasken rayuwata, shin na yi maka wata tambaya mana?" Cikin annurin fuska na ce, "Faɗi tambayarki ya abar ƙaunata." Salimat ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Shin a halin yanzu yaya matsayin soyayya ta yake a zuciyarka?" Ko da jin wannan tambaya sai na tuntsire da dariya, na dubi Lasmirat na ce, "Shin kina tantama ne akan matsayinki a raina ko kuwa?" "A'a, kawai ina so na ji matsayina ne," Salimat ta faɗa fuskarta cike da annuri. Murmushi na yi a karo na biyu na ce, "Ai matsayinki a wajena tamkar hanta da jini ne, domin babu abin da zai raba tsakaninmu face mutuwa." Salimat ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Ni kuwa ka zame min tamkar numfashi a rayuwata." Nan take mu duka biyun muka fashe da dariyar farin ciki. Ana cikin wannan hali ne muka jiyo alamun takun sawaye a bayanmu. Cikin firgici muka ja linzamin dawakanmu muka tsaya. Ko da muka waiga sai muka yi arba da waɗansu zaratan dakaru masu matuƙar yawa, shirye cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar ƙwarjini da ban tsoro. Har mun yunƙura za mu zare takubbanmu, sai Sarki Abu Salimat ya yi mana nuni da mu dakata. Bisa lura da ya cewa ba wasu ba ne dakarun face dakarun Sarki Husnalu. Sannan a hankali dakarun suka iso har zuwa inda muke, suka yi wa dawakansu turjiya. Sarki Abu Salimat ya dubi wani garjejen ƙato mai ƙerar Samudawan farko, wanda da alama shi ne shugaban dakarun, ya ce, "Ya kai Maraizu, shin wani saƙo kuke tafe da shi zuwa gare mu? Ina fatan dai ba mu saɓa wa mai girma Husnalu ba." Sadauki Muraizu ya bushe da dariyar mugunta mai kama da kukan jaki, daga bisani ya murtuƙe fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Cikin wata irin kakkausan murya ya ce, "Ya kai Abu Salimat, kai sani cewa ba komai ne ke tafe da mu ba sai domin ka ba mu ‘yarka Salimat mu kai ta zuwa ga sarki, saboda ɗansa Yarima Hatmal ya kamu da soyayyarta kuma yana so ne ya aure ta." Cikin matuƙar kaɗuwa Abu Salimat ya dubi Muraizu a lokacin da idanunsa suka zazzaro ya ce, "Shin wace irin maganar banza kake yi ya kai Muraizu, anya kuwa a cikin hankalinka kake kuwa?" Muraizu ya bushe da dariyar mugunta har ya kusa faɗowa daga kan dokinsa. Daga bisani ya haɗe rai ya ce, "Tabbas garau nake, na san abin da nake faɗa, ina cikin hayyacina. A halin yanzu ba neman shawara nake ba, face zartar da umarnin mai girma Husnalu." Ko da jin wannan batu daga bakin Muraizu sai na fusata ainun, na daka masa tsawa cikin matuƙar fushi, na dube shi na ce, "Ƙaryarka ta sha ƙarya ya kai wannan la'ananne kuma baƙin azzalumi, kai sani cewa ƙaryarka ta sha ƙarya, ba za mu taɓa lamunta da wannan magana taka ba." Kafin na gama rufe bakina, Sadauki Muraizu ya fusata ainun, ya zaro kibbau guda biyar a gadon bayansa, ya saka a cikin bakansa, ya ja ya ɗame, cikin wani irin zafin nama ya harba kibban nan. Kafin ɗaya daga cikinmu ya wani yunƙuri, kibiyoyin guda biyar sun sauka a kan waɗansu jama'armu, mutum biyar sun faɗi ƙasa matattu. Mutum biyar ɗin sun kasance dattijawa kuma manyan 'yan majalisar sarki da muke matuƙar alfahari da su a cikin ƙauyen Darul Na'am. Ko da Sarki Abu Salimat ya arba da gawarwakin 'yan majalisar tasa, sai hawayen takaici da baƙin ciki suka zubo masa a idanunsa.
To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Takobin Ɗaukaka. Littafin Mansur Usman Sufi, wanda ni Shirai Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. To kada a manta dai jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.